سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. الفاتحة. To, malam dai yana fama da wani mura, shi yasa yau ma bai samu dama ya zai ja mana baki ba. Ta mu karanta li'ilafi kafa guda, Allah ya bashi sauƙi albarkar li'ilafi. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Mu cika da salati ga annabi 10, mu roƙi bukatunmu na alheri, masu roƙon addu'a da mu da su duk bukatunmu na alheri Allah shi biya. اللهم صل على خير البرية سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. Za mu ci gaba da hira a cikin littafinmu da muka hira a makon jiya, magana game da tarikus sala. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani mai tsarki, kullum in dai za mu yi magana za mu ce Allah ya ce a cikin Ƙur'ani mai tsarki, ko in muka yi magana mu dangana da hadisin Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin Qur'ani ya tada mu ya ce fa idza tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi.
Na'am.
Idan har kuka yi jayayya akan wani al'amari, to ku yi maza ku koma ga ayan Qur'ani ko ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ma har ma akwai hadisin Buhari da yake cewa man lam yastaghni bil Qur'an falaysa minna, mutumin da Qur'ani bai wadace shi ba baya daga cikin musulmi. Saboda haka yawanci mawallafa wato sukan yi gargaɗi, kuma suka gama gargaɗin su sai su dangana magana tasu da ayan Qur'ani, domin da shi ake inganta magana kowane musulmi. Imamu na Malik kuma ya ce da mu ma min qawlin illa wa tuhazu min sahibihi wa turaddu ilayhi. Babu daga faɗi ko na wane ne ko waye shi, in ya faɗa maka abu sai ka karɓa tamkar zinari ka juya, in ka ga yayi ma sai ka ɗauka, in bai yi ma ba sai ka mai wani ka ce ba ka buƙata. Amma sai dai faɗin Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, in dai musulmi kake ko yayi ma ka ɗauka, bai yi maka ba ma dole ka ɗauka, balle ma in dai musulmi kake babu ma faɗi na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka ce bai maka ba. Sai dai ka nemi sanadi, wato ka nemi dangana zancen, ka nemi hakikaninsa. Wasta'inu bis sabri was salat wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sadaqa Allahu al-azim. Qur'ani yake da mu, in dai musulmi kake ka nemi taimako nan ga Ubangijinka bisalati da sallah, shine addu'a, wato ka nemi taimako nan ga Allah da sallah. Amma wa innaha, ita sallah, la kabiratun, wato mai nauyi ce, illa alal khashi'in, sai ga bayi masu tsoron Allah, wato aka sauke ta. Inda mutum ba mai tsoron Allah ba ne, wato sallah a wurin sa yana da wuya. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki ya ce da mu salatul jama'ati, sallah a cikin jam'i, tafdulu salatul fardhi, tana fifitan sallan mutum makaɗaici bi 25 darajatan, da darajoji 25. Akwai ruwaya ma da ta ce a'a, bi 27 darajatan, da daraja 27. Saboda haka maluma suka ce in kai sallar safe a gidanka da ka fito sai ka tarar ana jam'i, to ka haɗu kai ma da mutanen nan ka samu ladan jam'in, ko da ka yi ka sake maimaitawa. An ka yi azahar a cikin gidanka, da ka fito waje sai ka tarar ana jam'i, ka haɗu da su don ka samu wannan falalar lada 27 ɗin, kai ma ka sake yi sallah tare da mutane. Haka nan in kai la'asar, haka nan in kai la'asar kai kaɗai a cikin gida, da ka fito waje sai ka samu jama'a sun haɗu suna jam'i, to ka haɗu da su ku yi sallar tare domin ka samu falalan jam'in nan 27. Amma in magariba ne kai kai kaɗai a gida, da ka fito ka tarar ana jam'i, to ba za ka haɗu cikin jama'a ka sake maimaita ta ba, domin sallar magariba ana kiranta wutiri ce nahariya, wutiri ce ta sallar rana, in an yi ta ba a maimaita ta.
Ina fata an fahimce ni. Isha'i in kai kai kaɗai a gida, idan ka wuto waje ka tarar ana jam'i, kana iya haɗuwa da jama'a don ka samu falalan jam'i, amma shi ma da sharaɗi in baka yi shafa'i da wutiri ba. An ka riga ya ka yi shafa'i da wutiri tukunna ka wuto ka tarar ana jam'i a waje, to ba a baka damar haɗuwa da su don ka samu falalan jam'i ɗin ba. Musulmi yana iya yi wa kowane musulmi ɗan uwansa limanci in dai ya zamo namiji yake, ɗa yake, balagagge yake. An fahimce ni? To amma da ka fito ɗin nan sai ka samu Malam Garba a waje, ba kai sallah ba ne? Ban yi sallah ba. Ni ko na riga na yi sallah. To dan ka fi shi ilimi, in ya ce da kai wuce in bi ka dan in samu falalan jam'i, kai da kai riga kai sallar nan ba za ka wuce ka masa limanci ba. A'a, kana iya zame masa mamu, sai ka tada ikama sai zama limamin ka, shikenan ka bi shi sai ku samu falalan jam'i. Jam'i yana faruwa daga mutum biyu ne zuwa abin da ya sama. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki ya ce ma min talatatin fi qaryatin aw badwin la tuqamu fihim as-salatu illa istahwaza alaihim ash-shaytan, fa alayka bil jama'a. Ma'aiki ya ce da mu, da dai ba a taɓa samun haɗuwar musulmi guda uku ba. In dai aka samu musulmi guda uku a cikin gari, birni ko a ƙauye, kuma sai ya zama da musulmi uku nan a cikinsu sai aka rasa mai cewa mu yi jam'i mana, sai kowa ya da azariya sai ya yi daban-daban abinsa, ko wani la'asar sai kowa sai ya yi daban-daban abinsa. To in haka ya zama halin su, illa tahawwaz alaihim shaytan, sai shaytan ya musu kawanya, shaytan sai zai wa wa'annan mutanen kawanya. Don haka annabi ya kore mu ya ce fa alayka bil jama'ati, ya musulmi na kore ka da son yin sallah a cikin jam'i. Fa innama ya'kulu zi, ka tuna kura yakan cinye waye? Min al-ganami, daga cikin tumakai, alqasiya, yar wariya take cinyewa. Kullum tinkin da take cikin yan uwanta kaga ta tsira daga sharrin kura, amma wacce take warewa yar wariya ɗin nan, to ko bai wuce ita ne za a raba ta da yan uwanta. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki ya ce aljafa'u, wauta, kullal jafa'i, cikakkiyar wauta fiye da kowane irin wauta, wal kufru, cikakkiyar kafirci, wal nifaqu, cikakkiyar munafurci gawa man sami'a munadi Allah, wannan da ya ji kira cewa ku zo ga bauta Allah, fala yujibuhu, kuma ya ki amsa masa. Ana so in dai mutum ya ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya saki abin da yake ya zo ya amsa kiran Allah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya taɓa cewa bi hasbil mu'mini, ya ishi mumini, min shaqa'i, daga wauta, wal khaybati, ya ishe shi taɓewa, an yasma'a al muwazzin, ya ji mai kiran sallah, yusawwa, yana yin taswiba. At-taswiba shine as-salatu khairun minan nawm, wannan ana kiran shi taswiba. Hayya ala salat ana kiran shi hauƙala. Hayya ala falah shi ma sunansa hauƙala. To ya ishi mutum musiba ya ji an ce ka gaggauto zuwa ga babban rabo, ka gaggauto zuwa ga tsira, sallah fa ya fi baccin da kake, sannan shi ya ƙi amsa kiran nan, ya daɗa nannaɗuwa ya kwanciyarsa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce inna shaytana, sani shaytan, zi'bul insani, kuran mutum ne, ka zi'bul ghanami, tamfar yadda ka san kuran dawa yake kura ga tumakai. Ya akuzu shatul qasiya, kura takan kama tinkiya yar wariya, amma ku kuma fa wani kuran ne zai kama ku in kuka ware? Iblis. Fa iyyakum, to mun kore ku ga barin wariya, wa alaikum, mun kore ku bil jama'ati, ga a riƙa haɗuwa jam'i ana sallah, wal ammati, a dinga taruwa, fil masjidi, a cikin masallaci ana sallah. Dan abin da yasa na yi kira ga wannan, abin da yasa hadisi take kira ga wannan, ba dan komi ba.
Kaga in aka binciki zuciyar liman aka samu ciki akwai munakisha ko munafurci a ciki, in shi alfarmarsa ba ta kai a karɓi sallarsa ba, to sai a duba sahun bayansa a ciki ko a samu wanda ke da wankakkiyar zuciya. In aka bincika nan ma an rasa, to sai a duba sahun bayan kuma har yanzu. Har ma wato rahamar Allah tana mai game waɗannan mutanen ba a fasa ba dai har yanzu, har ko da an samu wani yaro ƙarami ne wanda bai balaga ba, ka san shi ba shi da shimulla, to ya tsaya tare da mutanen nan yana sallah, ko alfarmar zuciyar wannan yaron ma sai a karɓi sallar jama'a gaba ɗaya. To don haka sallar jam'i ake son ta. Kuma a lura a gani, in kai kaɗai ne ba za ka iya lura da natsuwa da rashin natsuwa ba, amma ka gani idan kana sallah a cikin jama'a dole a natsu. An ka ce Allahu akbar ka sunkuya, dole ka jira mamunka ya ce Allahu akbar sai ya sunkuya da ka ɗaga kai. Saboda haka a riƙa faman zuwa cikin jam'i. Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallam, man sami'a nida, wanda ya ji kiran sallah farigan, yana sarai, shi yana sarai, sahihan kuma yana mai lafiya, falam yujib, sai bai amsa ba, to fala salata lahu, a nan inda ya sallar nan ba shi da sallah, sai dai in yana da wani dalili. Dalili kuwa shine misali limamin masallacin nan bai iya sallah ba, kai ka fi shi iya sallah, to shi makaho yake a gunka, ba zai ja ka ba. Saboda haka makaho bai ja mai ido, sai dai mai ido ya ja makaho. To saboda haka nan ba ina nufin idon sarari wannan wanda ake gani da shi ba, a'a, ina nufin wato na sanin ibada din, ido na sanin ibada din. Kai ka dan karanci la'adarin ka dan kawai ɗinka, ka san su ba da salam su qabla salam, sallah ta ɓaci ta kaza ana yi mata komada ta kaza, ka iya wannan. To shi kuma bai sani ba, ba da salam ta kama liman an ce ga su mana ba ya kama mai ce sai mu tashi mu kawo, kaga ba a bi shi ba. To kaga irin wannan an ka san ka fi shi sanin wannan, to gara kai sallah ka kai kadai, domin saboda kar ka je ka bi liman wanda yake ba da cikakken tsarki ba. Annabi yake sallallahu alaihi wa sallam wata ran ya ce man sami annida, wanda ya ji kiran sallah, sai kiran sallan nan falam yamna'ahu min ittiba'ihi uzur, kiran sallan nan sai bata hana shi zuwa ga bin hanzarinsa da ya sa a gaba ba, to lam tuqbal salatu, ba za a kai sallar wannan mutumin ba. Abu Sa'id al-Khudri ko ya ce idza ra'aytum ar-rajula, in kuka ga mutum ya'taju al-masjida, yana ne dawwama son zuwa masallaci, fashhadu lahu, ku yi masa shaida bil imani, cewa mutumin yana da imani. Dan Allah ya ce ku yi sallah lokaci biyar, ku yi kalmar shahada akan harshen ku, kuma ku yi sallah lokaci biyar. Kalmar shahada an kai ta a zuciya ta ya Allah ya ji. Me yasa aka ce wa nutqu bil lisani, a furtar da ita a harshe? Saboda dan uwanka mumini ya ji ya shaida cewa kai ma kai furcin, ya san kai dan uwansa ne. A haɗuwa riƙa sallah a cikin masallaci, to an kana zuwa jami'a ana sallah da kai, wannan za ka ba da shaida a mai ɗan uwanka mumine cewa kai mumine kake dan uwansu, ba irin tinkiya ƴar wariya ba ne, a'a, kai haɗaɗɗen tinkiya da tare da ƴan uwanka. To shi da annabi yake cewa Allah ya ce mabuwayen sarki a cikin Qur'ani mai tsarki, innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salat wa ata az-zakat wa lam yakhsha illa Allah. Sadaqa Allahu al-azim. Ka sani ba kowa zai iya raya masallacin Allah ba sai wannan da ya yi imani da Allah makaɗaicin sarki, ya yi imanin akwai tashin kiyama, sai ya riƙa kai da sallah cikin jama'a, sai ya ba da zakka a dukiyarsa, a halayensa kuma ba zai tsoraci kowa ba illallah, ba sai Allah. To mun ji ba ana nufin masajida da aka faɗan nan ya tsaya kawai a masallaci wannan ginanne da zaka je ciki ka sa ka sallah ba, a'a, an ce masajida a jikinmu ma akwai masajida. Shine kaga goshinka masjid, masujidan tanka ne, kan hancinka masujidan tanka ne, tafukanka aje baka ne na yin sujada, kan gwiwanka kai ne abu a bashi da yin sujada, haka nan kan yatsunka. To Allah ya ce wa'annan gaɓoɓi nashi ne, ba a yadda ka yi wa kowa ruwa da wa'annan gaɓoɓin ba sai a mashi kaɗai. In ji har za ka sunkuya ka darajanta, ya tsaya kawai sunkuyawa ta ban girma, amma ban da sujada. Da halal ne wani yi wa wani sujada, da Allah ya ce da mata su yi sujada a mamazansu, to haramun ne wani yi wa wani sujada.
Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce al-masjidu baitu kullu taqiyyin, masallaci gida ne na kowane mutum mai tsoron Allah. Masallaci ba mai shi, babu mai shi, mai shi shine Allah. Ba za ka ce masallaci na ne ni na gina dan haka wani kare zo ciki ya sallah ba. Matsiyinka zai sallah a cikin, musulmi ne. Kishiyanka ma zai sallah a ciki, kowaye ma zai sallah a ciki. Babu dama ka ware ka ce wannan gurin wane ne, wannan wane ne ke zama a nan, wannan wane ne, wannan ya zama shirme, ba masallaci ba kenan. Amma an ji mutum masallaci ne, ba wanda yake da guri wararriya illa liman. Kowa ko ina ka zauna shi kenan gurin ka ne. Amma idan ka samu mutane suna faɗa akan guri a masallaci, tabbata jahilci ta gama mutanen nan. Kai mamakin su, ka koma gefe kai ta mamakin su, jahilci ta game su. Wata kafala Allahu liman kana al-masjidu baitahu, Allah ya laminta ga mutumin da ya ce masallaci shine malazimta ta, da ya ji Allahu akbar zai alwala ya gudu ya je can. Bir ruhi war rahma, ya laminta ga zai ji kanshi. Wal jawaz ala sirat, ya laminta ga zai tsirar da shi akan sirafi. Ila ridwanillah, har ma Allah zai ba shi yardansa, ila jannati, masa masauki a aljanna. Ma'aike ce mai tsira da aminci, inna ummara buyutallah, masu raya gidajen Allah, hum su ne ahlullah, mutanen Allah. Misali, ka san wato kowane mutum ne, kowane Alhaji ne ma wanda yake da gidansa da jama'arsa a gidansa, ka san za ka samu bawa ɗan ƙofa da mutane makamanta wannan a ƙofarsa, fadawa ne da abubuwa masu kaman wannan, masu kuɗin da kowa wurin za ka same su a tare. To idan ka zo dole bawa za ka fara iskewa a wajen, ka san shi kaɗai ba zai ci ni'imarsa ba. To wannan misali ne, a yi tunani game da Allah. Allah ya ce mutumin da yana ganin irin wayannan ba ta kama zuciyarsa ba, ya zo ga tawo ƙofar, to babu shakka yadda aka riƙe wa'ancan haka zai riƙe shi. Ina jin an gane. Dan Abbas ya ce, Allah ya kara masa yarda, man sami annida, wanda ya ji kiran sallah, falam yujib, sai bai amsa ba, to lam yara khairan, ba zai ga alheri ba, walam yurad bihi, kuma ba za a nufe shi ga hanyar alherin ba. Dan abin da yasa ka san hanyar alheri yana cikin addu'a. In an taru za a ce Allah kai mana abu kaza, Allah kai mana abu kaza, taron musulmi. To mai yiwuwa ne tsarkinka da takawarka ba ta kai ga ka roƙi Allah amsa addu'arka ba, amma saboda taron kuɗin nan a cikin kuwa kila za a samu mutumin da ke da tsoro da takawa wanda Allah ya yarda da shi, a alfarmarsa sai aka ji addu'ar su. Dan haka ne kullum in ka tashi roƙon, ka bar cewa Allah yi mun kaza kawai, a'a, Allah yi mana kaza, Allah yi mana kaza, Allah ka gafarce mu, Allah ba mu kaza. A albarkar roƙon mu da kake faɗan nan, kai alfarmar ka in ba ta ci ga a amsa addu'ar ka ba, a alfarmar cikin jami'in da kai nan saboda wata amsa roƙonka. To saboda haka ya ce Aba Huraira yake ba mu labari, Allah ya kara masa yadda. La'antum la'an udhun ibn adam rasasan muzaban khairun min an yasma'a nida wala yujib. Aba Huraira sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wallahi kunne a narkar da darma a tsura a kunne ta ji alheri ga kunnen nan da ta ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya ki zo, ya ki ya zo ya amsa. Kunnen da ya ki zuwa ya amsa nan, to wallahi gara kunnen da aka dura wa darma. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man tawadda'a fi baitihi, mutumin da yayi alwala a gidansa, fa ahsana alwudu'a, ya sai ya kyautata alwalar. Kyautata alwala, mutum zai wanke hannayensa zuwa wuyan hannu sau uku, ya kurkura bakinsa sau uku, ya shaƙi ruwa ya face sau uku, ya wanke fuskarsa sau uku, ya wanke hannayensa zuwa gwiwar hannu sau uku, ya shafi kansa sau ɗaya, shine shafar ya kai ƙeya ya dawo da hannunsa goshi sau ɗaya, ya shafi kunnensa, ya wanke sawayensa. Wannan shine kyautata alwala. Sayyidina Usman ya yi alwala kamar haka, ya ce haka na ga annabi yana yi. Sayyidina Umar ya yi alwala haka, ya ce haka na ga annabi yana yi. To idan an zo yin alwalan nan a kyautata ta, domin ita ce shimfiɗar sallah. Amma ba wai in an zo kana alwala kana hira fata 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 fata, kana alwala kana hira rabi kaza, baka san abin da kake yi ba. To kada ka yadda ka haka. Ina jin an fahimce ni. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, ya bayi, ba zan sa ku a hanya ba, hanya.
Kuma shine abin da Allah zai shafe mugayen ayyukanku da shi, wa yarfa'u bihi darajat, kuma Allah zai daga darajojinku da shi. Qalu bala, sahabbai suka ce na'am, ƙarami ya ma'aiki. Qali ya ce isbagul wudu, kyautaya alwala, alal makarihi, wa kasratul khata ila al masajidi, da yawan taki zuwa masallaci. Ka gani, kyautaya alwala yana kankare zunubi. Taku da kake takawa in kana tafiya masallaci, kowane taku ɗaya ana kankare ma zunubi. Dan saboda mala'iku sun ce ba wani wanda ya isa mu sauka mu shimfiɗa masa fuffuken mu ya taka, sai illa mutumin da ya rungumi littafin zai tafi makaranta, ko kuma mutumin da ya alwala zai tafi masallaci. Mala'iku sai su dinga shimfiɗa fukafukan su kana takawa har kafin ka isa wurin buƙatar ka. Dan kai zaka je neman yardan Allah, kana kwatanta umarnin Allah, su kuma suna neman yardan ka, suna tabarruki ya da kai, ba wai suna neman yardan ka ta ibadiyya ba, a'a, suna tabarruki da kai. Wa intizar salat, musamman kuma sauraron sallah, irin da zuwan da zaka yi cikin masallaci ka zauna kana jira kafin liman ya zo. Amma ka gani yanzu har kosawa ake in limamin bai fitowa da wuri, sai ka neman inda ake sallah da wuri. Jama'a, wannan limamin ake fitowa da wuri, ko in ya fito irin yana sallah tsan ruku'u tsan walwale ba tsan ɗin nan, sai ka ji ana yi da shi. Don Allah wannan da Allah sallah take ce zaman tuba jama'a, in an yi ruku'u ba wani an yi abu sai ana kushe shi. Haka ne ba ake yi. To shaidan da yake wa mutane wasa, a mai da hankali da irin wannan. Fazalikum, wa'annan abubuwa da ne muku lissafi shine kyautata alwala da yawan takawa zuwa masallaci da zaman gidan lokacin sallah ɗin nan, ribatun, wato ganima, shine ma'ana ribatun, wato abin da aka samo shi ne a filin daga, wato shine ribatun. To fazalikum ribatun, wannan fa shine riba. Wato annabi ya ce shi sabunta alwalan nan wa imalul aqdami, da bautar da diga digai ilal masajidi, zuwa masallaci ɗin nan, wanti zaru salati, da sauraron sallah ba da salati ɗin nan, to yaghsilu al-khataya gafilan, yana wanke kurakuran da ka aikata duka. Ka gani, har ma annabi ya mana misali ya ce tamkar sallah daidai yake da ƙoramar da yake gudu a ƙofar gidanka. Yanzu ka hito da sosanka da sabulu, ka shiga ka wanke jikinka sosai, ka koma kuma ka zauna a ɗaki inda ba kura. Sai kuma an jima ka sake fitowa kuma ka yi wanka sosai, kuma ka sake koma ka zauna inda ba kura. Haka kake yi sau biyar a kowane yini. Shin an samu datti a cikin mai yin haka kullum? Ba a samu ba. To haka nan sallah take. Abun mamaki, lokacin da ka zo kace Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falati, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, hurijta min al-khataya ka yawmin waladatka ummuka. An tsame ka daga kurakuran da ka aikata gaba ɗaya tamfar yau aka haife ka, in dai ba shirka ba, in dai ba kaba'ira ba. An fahimta? To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man gada ila masjidi, wanda ya sammako zuwa masallaci, waraha, ya mareta zuwa masallaci, misali ya sallar safe a cikin masallaci, ya sallar isha a cikin masallaci, a asallahu lahu nuzulan fil janna, Allah zai masa tanadin masauki a cikin aljanna. Kullama gada waraha, ko bai yake in ya jijjifta ko in ya mareta. Ina jin an fahimce ni. Ba wani aiki wanda yake gaba ga sallah. Sallah ita ce gaba ga dukkan kowane irin abu, domin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ni Muhammadu dan gatan Allah ne. Allah ya halicci sama, ya halicci kasa, ya halicci al'arshi, ya halicci kursiyu, duk saboda tabbatar min da gata. An fahimta? To ni Muhammadu idan ban yi sallah ba, Allah zai azurta ni. Wannan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa. To saboda hakan nan, ya ƴan uwa musulmi, ashe in mun fito neman karatu, an mun fito neman karatu, kar mu ce ai ba sallah muka zo yi ba, karatu muka zo nema. Kar mu yi irin wannan, ƴan uwa. Mu gane shi karatun da muke na fa gyaran sallah za mu yi da shi. Qur'ani izu 60 gaba ɗayan ta kaf magana ne, gaba ɗayan ta kaf magana ne. Abin da take faɗa mana, yi kaza, bar kaza, an yi tanadin ni'ima kaza, an yi tanadin azaba kaza, ga yadda za ka bauta wa Allah, ga yadda za ka guje wa shaitan. Zallar ta kenan a cikin Qur'ani. Idan aure za ka yi, ga sharaɗinta. An saye da sayarwa za ka yi, ga sharaɗinta. An me za ka yi, ga sharaɗinta. Zallar su kenan a cikin Alƙur'ani.
Saboda haka Qur'ani magana yake mana, dan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lokacin da zai rasu ya ce, ya al'umma ta, na bar ku bisa kan hanya wacce take fara fat, ita ce Alqur'ani. Ba za ku bata ba muddin in kuna riƙe da Alqur'ani. Ba za ku bata ba muddin in kuna riƙe da Alqur'ani. Wannan fari ne na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne kuma. To saboda haka Qur'ani kullum sa mu take a hanya, tana ce da mu mu yi kaza, mu bar kaza, mu yi haka, mu bar haka. To amma da mun zo sai mu ce mu ai karatu muka zo nema, ba sallah muka zo yi ba. Sai mu ɗauki wani goge mu aza a goshin mu, mu ce Allah ya kai ta gabas, mu je ba gabas. Wannan mutumin musulmi ne? Mutumin da ya sallah haka musulmi ne? Haka musulmi ba ne, tunda Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce bambanci tsakanin kafiri da musulmi shine barin sallah. Ko waye ko dan waye in ya bar sallah kafiri ne. Ko waye ko kuma dan waye in ya bar sallah kafiri ne. La yanzuru Allahu ila suwarikum, Allah bai duban halittar ku, ka zamo kyakkyawan saurayi oho, ka zamo mummuna oho. Akwai ranar da za a ce Isra'ila zai zo ya sauka ya ɗaura ka komai da ka kam ko. To saboda haka Allah bai duban kyan kamar ka ba, abin da Allah yake duba abin da ke cikin zuciyarku. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mafi daraja a cikin ku a wurin Allah wanda ya fi jin tsoron ka, kowane ne shi. Mutumin da ke jin tsoron Allah shine na Allah, kowane ne. Addinin nan ta musulunci ba a gadon ta, ba a gadon ta. Ni dan musulmi, jikan musulmi, to wannan zancen banza, jahilci ya tabbata, jahilci ya tabbata. Ba a gadon musulmi. Ko ka ce a ni dan la ilaha illallah, to la ilaha illallah ai sai ga kuwa jama'a. A gane musulunci kowane ne mai yin ta shi adda shi. A mai da hankali, saboda mun san mutumin nan tuba ya shiga musulunci, wai a goranta masa, wai sai a goranta masa, wai kai ba kwanan da bai kafin kwanan ka tuba. To yayi tir mutumin nan yayi hankali. Bari yi muku lissafi a zai ban mamaki. Sayyidina Nuhu annabin Allah ne, amma ya haifi ɗa kafiri Kan'ana. To kafircin nan na Kan'ana a wurin waya gada? Ai inda gado ta ake, kamata ya gaji annabci a wajen babansa, kuma ya gaji manzanci a wurin babansa Nuhu, ko kuwa? Abin mamaki, Azara kafiri ne, ya haifi Sayyidina Ibrahim, Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Ibrahim a wajen waya gaji annabci? A wajen waya gaji manzanci? Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a duba mutanen da ya fita a cikin su, ku duba Abi Talib, ku duba Abu Lahab, ku duba Abi Jahal. Wayannan su ne manyan kafiran da suke cewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ƙarya kake, kuma zuwa suke su faɗa mara kan gidan zaka kan sai dinga cewa Allah yana shaidan cewa ni gaskiya nake faɗa. Ka gani, Abu Lahab babban sa ne, haka Abu Jahal babban sa ne. An fahimta? Saboda haka musulunci ba a gadanta. Wanda ya yadda yana yin ta kowa ya ne shi, wanda ya yadda yana yi kowa ne to shine mai shi. Har yanzu sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, wato a gane, wata wani makafo ne wanda ana ce da shi Ibn Ummu Maktum, ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana kara wurin shi. Abin da yake karan kuwa shine, ni makaho ne, nakan ji ana kiran sallah, yaya zai yi gare ni in zauna? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi, in dai muddin kana jin muryar ladanin nan, to ka zo masallaci. Ka ko makaho ne, amma Annabi bai ce da shi ka zauna ba. Salasatun la'anahumullah, mutum uku Allah ya la'ance su. A cikin ukun nan, wa zakara minkum rajulan, ya ambata da mutumin da yasma'u, yana jin hayya ala salat, hayya ala falah, kuma wa lam yujibhu, sai yaki amsa wannan kira. Wannan ruwaya ce ta Hakim. Har ma akwai inda aka ce la salata li jaril masjidi illa fil masjidi, wato babu sallah ga makwabcin masallaci sai a cikin masallaci. To wannan ba wai ko in ka zo masallacin da za ka yi sallah kai kaɗai ne ba fa, a in dai ka ji an yi kiran sallah ana sallah jami'i. Ba irin masallatan nan awayawa ba a sallan asubahi a ciki, ba a azhar a ciki, wai sai ba a la'asar a ciki, magariba dai za a taru a yi a ciki don a ci abinci a ƙofar kuma a watsi, ba za a ƙara zama kuma a ci abinci ko sai gobe wannan lokacin. Ba irin wannan ba, ba irin wannan ba. Masallaci rayayya ake nema tattare da mu musulmi, kuma mutanen unguwa su ne suke raya masallaci.
Masallaci ba sai lalle ginanniya ba, abadan la, in dai ana haɗuwa a jam'i to an samu masajida. Domin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce ni zan yi fankama a cikin annabawa ƴan uwana da irin darajar da Allah ya yi min. Allah ya min wani alfarma wanda bai baiwa annabawan da wuri ba. Ka gani, annabawan da wuri an ƙayyade musu wuraren ibada, amma ni Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an sanya mun ko ina bayan ƙasa masallaci take gare ni, a ko ina sallah ta kama ni sai in yi. Haka kuma al'umma ta, a ko ina sallah ta kama sai a yi. Kuma sannan an ce in na rasa ruwa, ƙasa sai ta tsarkakar da ni ne ibada, kaga sai kai taimama kai sallah. An gane? Kuma ceton nan na kiyama ne an kai wa tanadi, ceton nan na kiyama ne an kai wa tanadi, in ji Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To ceton nan na kiyama, ceton nan na kiyama, wato sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa shi zai yi ɗin nan, to bari in ba ku kaɗan daga ciki kafin mu koma nan. Ainihin shi Qur'ani yana nan a jikin Lauhin Mahfuz tun gabanin a halicci ko menene. Sai aka ce da sayyidina Israfil, kai kiwon Alqur'anin nan. Ya zauna yana gadin Alqur'anin kawai, aikinsa kenan shekaru barkate, sai Allah ya halicci shekaru shi ya sani. Har haka halitta yau da gobe, har kuma aka zo ga haifan sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ran da aka haifi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aka cire Alqur'ani a jikin Lauhin Mahfuz, aka kawo shi Baitul Ma'mur a sama ta bakwai aka ajiye. Baitul Ma'mur shine ɗakin da Sayyidina Ibrahim ke jingina bayansa in ya zauna yana koyar da 'ya'yan musulmi tauhid. Shine in ɗan musulmi mutu sai a ce Allah ya sanya shi a cikin kafalar Sayyidina Ibrahim, Allah ya sanya shi a cikin kafalar Sayyidina Ibrahim. Haka muke wa ƴan uwan musulmi addu'a, idan ɗa na musulmi yaro ƙarami mutu sai a ce Allah ya sa shi a cikin renon Sayyidina Ibrahim. To yaron da ya samu shiga cikin renon Sayyidina Ibrahim zai ceci iyayen sa gobe kiyama. To saboda haka nan wannan ɗakin shi ake kira Baitul Ma'mur, an ciro Alƙur'ani sai aka aje a wurin nan. Lokacin da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya girma ya zama gwarzo, ya isa inda za a aike shi manzo shekaru 40, sai aka ɗauko shi daga Baitul Ma'mur izin 60 aka ajiye shi a Baitul Izzati a sama ta ɗaya. To shi ne Qur'ani ya dinga sokowa da aya da sura da aya da sura da kalma da kaɗan kaɗan har ya ƙare a cikin shekaru 23 zuwa ga Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To idan da aka ce an yi busa an tashi na tashin kiyama, Ubangijinmu zai tambayi Sayyidina Israfil, ina ajiyar da na baka na cikin Lauhin Mahfuz, shine Alqur'ani? Sayyidina Israfil zai ce Mika'ila shi ya zo ya ɗauka daga jikin Lauhin Mahfuz ya kai shi inda ya kai. Mika'ila, ina ka kai? Baitul Ma'mur na kai. Baitul Ma'mur, ina Qur'ani? Mika'ila ya zo ya ɗauka ya kai shi Baitul Izzati. Baitul Izzati, ina Qur'ani? Jibril ya zo ya ɗauka daga gare ni ya kai wa Muhammadu. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina Qur'ani? Na kai wa al'umma ta. To a zo da al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam a buɗe farfajiyar kiyama da su. Shine sai na Muhammad yake cewa Allah ya haramta aljanna ga dukkan annabawa sai bayan ni Muhammad na shige ta. Allah ya haramta aljanna ga dukkan al'umma sai bayan al'umma ta sun shige ta, domin saboda da ku za a fara shari'a. To shine sai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ce a lokacin da ake wannan tambaya, ake tambayan Lauhin Mahfuz, ake tambayan Israfil, ake tambayan Baitul Ma'mur, ake tambayan Baitul Izzati, ake tambayan nan gaba ɗaya an tashi duk halitta gaba ɗaya, ta kiyashi duk wani abu ne da an tashi shi nan gaba ɗaya ana tsaye a farfajiya guda, kuma ana cikin zulumi. Mace ce a gaban ka baka ganewa, namiji ne a gaban ka baka ganewa, tsirara yake da sutura yake ba da maka sani, saboda kana cikin zulumin me za a yi da kai, shi ma yana zulumin me za a yi da shi.
Fi sabilillah.
To a lokacin nan ne ake cewa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka zo da al'umma taka. Zai ce ya Ubangiji na ka min izini. Zai je inda Sayyidina Adamu ya ce ya Adamu, dukkan ɗan Adam kai ne babansa, kuma ni ne fiyayyen annabawa. Allah ya kira al'umma ta bisa ga musu hisabi da farko. Na san al'umma ta raunannu ne, ƙananan halitta ne, ba su da cikakken tsarkin da har za su iya tsayawa su ba da amsa ga Ubangiji su in ya tambaye su. Ya Adamu, mu ɗauki zunubin al'umma ta mu raba ka ɗaure bin ɗaure. Sayyidina.
Adamu abin da zai ce nafsi nafsi, ta kaina ta kaina, na hani rabbi an akli shajarati, Ubangiji na ya hane ni cewa kada in ci itaciya a aljanna, fa akaltuwa, sai na ci itaciyar nan, ban sani ba a yau za a yafe ni ko ba za a yafe ni ba. Saboda haka ya Muhammad, ka je kai ka san abin da zaka da al'ummarka. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai zo ya faɗi yayi sujada. A nan tukunna za a ce da shi ka ɗaga kanka, yau ba ranar sujada ba ne ya Muhammad, in ceto kake so a baka. To shine za a kafa masa mumbari na haske. Shine muke cewa Allah ya baiwa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam maqamal mahmud, matsayin nan na mahmud, wa liwa'ul hamdi, a bashi kuma wannan tuta wanda ake kira sa liwa'ul hamdi. Yaya yake wannan hasken ba mu sani ba, illa Allah ya halicci wannan abu. To a nan tukunna za a kawo kiran ku a muku a hisabi. To a wannan ranar ne tukunna sai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi wannan ceton ga suwaye? Dama illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai wannan da ya riki alkawarin Allah, to shine za a ceta a wannan ranar. Ya ce la ilaha illa Allah thumma istaqama ala zalika, na yadda in ban da Allah ba abun bauta da gaskiya, kuma ya tsaye da zuciyarsa hakan, kuma ya tsaya daidai addinin sa kamar yadda Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa masa, shine zai samu ceto a wannan ranar, ya samu tsira. Mu gane wannan magana sosai. To kuma wani ma yan bagi yana daga abin da ya kamata mu gane, wa ya ta'akkadu, yana daga abin da ya kamata mu ƙarfafa. Menene? Sallah a cikin jam'i. Bayan sallah a cikin jam'i, taswiyatu sufu, daidaita safu, mu gyara safu, wato mu gyara safu, mu haɗa kafaɗin mu ya daidai, mu duba sawayen mu ga ya daidai, kuma in mun ga sarari mu jawo na baya ya zo ya toshe wannan gurin, domin shaidan yakan zama tamkar ɗan tinkiya, ya zo ya sallale ya shiga ya ɓata muku sallar ku. Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallam, sawu sufufakum, ku daidaita safunku, wa hazu baina manakibikum, ku daidaita tsakanin kafaɗunku, wa layyinu bi aidi ikhwanikum, ku tausaya wa hannayen junanku. Wato kar ka bar kokara a masallaci, wato dan saboda kana jin cewa kai wane ne, yaya wane wanda yake wulakantacce ne zai tsaya kusa da kai? A'a, ai hikima ne a ku zo ku tsaya kan addini ya daidaita ku, ko alhaji wa kake, ko malam wa kake, ko mai mulki wa kake, addini ya daidaita ku. Za ku zo ku bauta wa Allah cikin manufa ɗaya, ku ci Allahu akbar, ku sujada, ku daga kai cikin niyya guda. An gane ko? Fa inna shaytan yadkhulu fi ma bainakum bi manzilati al-haski, shaytan yana shiga tsakanin ku, yakan zama tamfar mulmulallen ƴar tsakuwa. Wato shine an kwatanta santsin jikin ɗan tinkiya tamfar mulmulalliyar ƴar tsakuwa, to tamfar haka zai zama ya zai shiga tsakanin ku domin ya ɓata muku sallah. An samu daga Barra'i dan Azib, Allah ya kara masa yadda, ya ce in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ya ci nahiyatar, yakan zo wa gefen sahu, wa yusawwi baina suduril qawm, yakan daidaita tsakanin kirajen su kafin a tada iqama. Wato idan ya shigo masallaci to sai ya daidaita tsakanin sahun kafin a tada iqama. Saboda haka in mun zo masallaci mu daidaita sahu. Kuma sannan ana so tare da liman ya zama ya san sallah, limamin ya zama ya san sallah, ba dan komi ba, abin da ya wakana a cikin sallah ya faɗakar da jama'a. Misali, idan karatu yake yana jin abin da yake faɗa a karatu, in kuskure yayi ya san kuskuren. Ga misali, mutum da yana karatun watin wa zaitun wa turi sinin wa hadha al-balad lamin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihat. To wannan magana ya ce sai dai waɗanda suka yi imani suka yi aikin nagarta, to wayannan falahum ajrun ghairu mamnun, akwai gare su lada ba mai hanawa. Haka ne ba? To maimakon ya ce akwai gare su lada ba mai hanawa nan, sai ce wa tawaso bil haqqi wa tawaso bis sabri. Ya je ya ƙara satin da wal asri wa tawaso bil haqqi, saboda kaman wasalihat din salihin ɗin nan, wato kaman ya ɗauke sai ce wa tawaso bil haqqi wa tawaso bis sabri. Daman wannan aiki na wanda ke mumine suna yi, suna yin wasiki a junan su da haƙuri, suna wasiki a junan su kuma da gaskiya. To kaga wanda bai bata komai ba, ya sani cewa sallar ta bata ɓaci ba kenan. Amma idan ya ɗebi salihai ɗin nan ya kai wuta fa a cikin maganarsa, kamar misali alƙari'atu malƙari'a Wa ma adraka mal qari'a, yawma yakunu an-nasu kal farashi mabthut, fatakunu al-jibalu kal ihni al-manfush, fa amma man thaqulat mawazinuhu. Wannan ya ce amma wannan da mizanin sa yayi nauyi, fa huwa fi ishatin radiya, zai samu rayuwa wanda ke yardajjiya, shine shiga aljanna. Ko to da yake fa amma man thaqulat mawazinuhu, wannan da mizanin sa yayi nauyi, fa ummuhu hawiya, makomarsa wutar jahannama. Ya ka gani, bai bata ba? To saboda haka ba da salam ta kama shi, zai yi ba da salam. An gane? To saboda haka limamin da ba zai iya gane haka a cikin sallarsa ba, ashe wajen zai ja mutane zuwa ga ɓata sallar su duka ba ɗaya. An fahimta? Ana son liman wato ƙaramin kuskure tamfar irin waɗannan ma ya zama ya sani, ya zama ya sani, sannan tukunna zai wuce ya ja jama'a. Ba wai tamfar irin namu ba ne a nan, limanci muka ɗauke ta wani abu ne kawai wanda ke a cikin riga, har ma wai ana biyan mutum saboda ya je domin saboda a bashi hatsin nan na asham. Shi ke nan wai ya yi mana asham kuma ana bashi wasu yan hatsi ne, wato an ɗauke shi kawai kowane malami sai a kama ce zai limanci. Wannan da bai san tsahara ba, bai san alwala ba, bai san sallar ba, mun ɗauke ta a banza. Fatiha wannan aka nemi karantawa daidai tattare da mutum, in bai karanta ta daidai ba, ba zai abin nan ba. Misali, ka gani, alhamdu zuwa wani dhalin ɗin nan, Qur'ani kaf ɗinta a ciki ta fita. Me yasa muke kiran Fatiha saboda masani? Aya bakwai ce wacce ta sauka sau biyu, shi ne ma'ana saboda masani. Aya bakwai ce wacce ta sauka sau biyu, shi ne ma'ana saboda masani. Kaji sunanta na ɗaya. Muna cewa Fatiha ummul kitab, ummul kitab, uwar littafi. To uwar wace littafi ne shi? Uwar Alqur'ani. Wato wannan yana nuna mana cewa Qur'ani gaba ɗaya ta fito ne a cikin Fatiha. Ka gani, in ka karanta Fatiha a cikin sallarka, ka karatun ta, kaga an ce farilla ne, surar da zaka ɗora a kai ɗin nan kaga an ce maka sunna ne. Saboda haka a ce karatun Fatiha ɗin nan tana da muhimmanci fiye da karanta ko menene a cikin Qur'ani a cikin sallah. Wanda ya nuna muhimmancin karatun Fatiha. Har ma malama suka ce saboda in ba za ka iya ɗora wata sura ba da ka an yi da asqalu salati alal munafiqin, sallar da yafi nauyi wajen munafikai sallar isha da sallar alfajr. Walau ya'lamuna ma fiha ma fihima, da sun yi sanin alfarmar da ke cikin sallar isha'i da sallar alfajr, to da a tuhuma wa abubuwan da sun zo masu koda da sassaka ne. Annabi yake faɗa mana, ya ce saboda muhimmancin jam'i, da na ƙudiri niyya an amura bis salati, in ce ayi sallar banda ni a cikin jima'a ke sallallahu alaihi wa sallam. Fa tuqamu salati, da ka tsaya da sallah, summa amura rajulan, kuma in samu maza majiya ƙarfi, a in samu mutum fa yusalli bin nasi, ya sallah da mutane, summa aqali, sannan kuma sai in tafi ma'i rijalun, tare da ni maza majiya ƙarfi, ma huma dukul haƙabi, tare da su dalin itatuwa, ila qaumi, zuwa gidajen mutanen da la yashhaduna salat, ba sa zuwa sallar jami'i, fa a'rifu alaihim buyutahum bin nar, to in ƙone gidajen nasu da wuta. Me yasa annabi ya faɗi wannan? Ya faɗa mana ne saboda muhimmancin jami'i. Shin duniyar nan gida ne na hutu? Ai duniya ba gidan hutu ba ne. La rahata fid dunya wa la firara min al-maut. A duniya ba hutu, babu dama kuma ka guje mutuwa. Yudrikum al-maut wa law kuntum fi burujin mushayyida. Mutuwa za ta riske ku ko da kuna cikin bene ne, ko da kuna cikin wani ganuwa mai ƙarfi ne, ko da kana cikin rami ne, ko da kana cikin kogo ne, shi dai kwanan da ya karya kare. In dai kwanan ya kare, komai kyanka mutuwa za ta yi. An fahimta? To duniya kuma ba hutu a ciki. Kowane irin wadata ka samu, sai ka ga Allah ya ɗora maka buri daidai wadatar taka, ka rena abin da ka samu sai ga burin ka ta yi gaba. An fahimta? Kuma kowane irin talauci Allah ya zaba, Allah ya baka wani irin baiwar da komai kuɗin mai kuɗi yana sha'awar da shi. An fahimta? Allah ya raba baiwa a kowa. Kada mu ce wani dan baiwa ne, a'a, ba wanda ba dan baiwa ba. Akwai balarabe wanda kuturta ta kuturta na shi bai iya taka kafar sai dai ya tada gindi, amma yana cewa alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathirin min ibadihi. Na gode wa Allah wannan da ya fifita ni bisa kan dubban bayinsa. Tattare da shi kuturi ne, jashi yake da gindi, idan sa duk hawaye ba kyan gani gashi, amma cewa yake ya gode wa Allah da ya fifita shi bisa kan dubban bayi. Wani waliyi ne da ake ce da shi Ibrahim bin Adham, ya raso ya zo dan ya ga wani irin bawa ne yake wannan da'awar. Da ya zo sai ya tarar cewa a wani kuturu ne gashi ne yana da gindi. Sai ce da me Allah ya fifita ka ga wani jama'a kake cewa Allah ya fifita ka? Sai ce da zuciya mai tsarki Zuciya ta tsarkake ne, na riƙe shi da kaɗaici, ba na nema masa abokin tarayya. Dubbai kuma daga cikin masu lafiya suna shirka. Da ne da su gara waye? Sai Ibrahim bin Adham ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka gani, ka gane zaman warka musulmi ba kana sayan wata aljanna ba ne da shi a wurin Allah. Sallah da kake lokaci biyar, azumi da kake ta Ramadana, aikin haji da zaka je ka yi, zakka da zaka fitar a dukiyarka, wayannan ayyuka ba kana sayan aljanna da su ba ne a wurin Allah. A'a, ka tabbatar wa kanka cewa kai bawa ne, kana aiki ne na bauta. Ganin damar Allah ne, in ya ga dama ya ci kanka, in ya ga dama ya azurta ka. An fahimta ko? Zamowar haka ɗin nan, wai kana aiki ne na bauta, ka tabbatar wa kanka kai bawa ne, ka san akwai mahaliccinka. Shine ma'ana la ilaha illallah. Saboda haka aka fara shimfiɗa tauhidi tukuna aka sa wa'annan ayyuka. Mutumin da bai san akwai Allah ba, ba ana masa wannan aikin ba dama. Amma daga nan da kasancewa akwai Allah da ya yi ne, to wa'annan ayyuka sun zama tilasta kanka. Aiki ne na bauta, ka yadda kai bawa ne na wannan mutumin.